Tofa turkashi. Sannu a hankali dai bayanai na sake fitowa fili, asiri na sake tonuwa kan irin makirci da shauran ƙasashe makwabtan jamhuriyar Nijar ke ƙullawa jamhuriyar Nijar ɗin ta hanyar shigo da 'yan ta'adda da kuma haɗa baki da ƙasar Faransa, wanda ƙasar Benin tana ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe wanda suke shirya shigon shigula ga ƙasar jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, wanda muka ci karo da wani faifan audio na wani jami'i a jamhuriyar Nijar inda ya ce duk wasu 'yan ta'adda da suke shigowa jamhuriyar Nijar ko kuma ƙasar Mali tare da hare-haren da ake kaiwa Burkina Faso daga ƙasar Benin suke, inda ya tona asirin Benin tare da ƙasar Faransa, wanda ya ce dukkan wani makirci a ƙarƙashin wannan ƙasashe suke fitowa, ƙasar Faransa da kuma ƙasar Benin ɗin tare da wasu daga cikin ƙasashe da suke da makwabtaka da ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasashen AES irin su Algeria, Cote d'Ivoire, Najeriya. Wannan bayani ne da ya yi shi daki-daki, dalla-dalla a cikin wannan lokaci wanda za mu sanya muku, inda ya ce dukkan wani ɗan ta'adda suna nan suna bincike, in dai suka kama shi ko kuma suka kama wani mai hannu a cikin ta'addanci, ba wanda za su ƙyale, za su sa bakin bindiga su harbe shi, ba ma iya 'yan ta'addan ba, ko shugaban ƙasar Benin ɗin suka kama da wannan al'amari to babu wata wata za su ɗau hukunci a kansa. Ya yi dai bayani daki-daki, dalla-dalla a cikin wannan kafa ta mai albarka. Za mu sanya muku audiyon nasa a daidai wannan lokaci kamar yadda za ku ji. Haka zalika ya ja hankalin shauran jami'an tsaron jamhuriyar Nijar ɗin akan su ma su kula su kuka da kansu, kar a zo a haɗa baki da ɗaya daga ciki, domin tabbas za a yi ta ta ƙare idan hakan ta kasance. Masu sauraro, bara dai mu bakku da wannan jawabi nasa domin tabbatar da abubuwan da yake faɗa daga bakinsa. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan wani gutsuri tsoma da tashin tashina a ƙasashen mu na Afirka baki ɗaya, ba ma iya ƙasashen AES ɗin ba. Ilahu Jalla mai duka ka dafa mana baki ɗaya. Da wannan zamu ce ai sau rahu lafiya.
Eh, gaskiya ne, c'est la vérité. Eh, kowa ya sani, je ko ne abokina. Ai babu wani wanda bai sani ba. Duk yan ta'addan da ake samu wai suna zuwa hantar din ko abin da ya kasance Burkina, hantar din abin da ya kasance Mali, Niger. Mun sani daga Benin suke duwa. Mun sani. Farka dubul bai wannan shi talan dan banda ya raina mutane baya jin kunya. Kwanakin baya ya ce ba cewa ba wai mu mun gaza tsara ƙasar mu, wai 'yan ta'adda sun zo sun kawo mai hari. Mu yanzu talan ba shi ba, ko daunan Trump ya ishi dan uban shekallu eta din Niger ya ce mun gaza tsara ƙasar mu, balantana shugaban ƙasar Benin. To yanzu gashi nan kenan da mata nan ne suke hitowa suna shiga. Dama tun kwanaki sai da ne wannan bayani, nace Park Dubul bai wannan da kuka ga muna farancir da Burkina, tana farancir da Niger, kenan babu ta inda yan ta'adda ke samun toritor din da za su shiga cikin ƙasa su je su yi ta'addanci sai sun biyo ta wannan Benin. In suna da tsaro, me yasa ba su yi control din abin da ya kasance farancir din su ba? In suna da tsaro, duk wani criminal wanda zai hita ta kotan Park Dubul bai daga Benin ya shiga cikin Burkina ko ya shiga cikin Niger, sai sun gani ina kayan su na aiki. A kenan yanzu dama su ne in sun zo cikin ƙasashen mu sun yi ta'addanci sai su koma cikin Benin su zauna. To mu wa bisa kan ƙasar Niger babu abin da ba mu yi aikata bisa kan ƙasar mu ta Niger ko, billahi allazi la ilaha illa huwa, har sarakuna mun samu wa'anda sai rasa rayuwarsu bisa kan ƙasar Niger, balantana mu sojojin ƙasa. Shi yasa mu in lokaci yayi ko Benin ta kama mu shiga mu yi fatiri mu kakkaɓe mai yan ta'adda uwa da masu ɗan mai musu gindi, wallahi shiga zame. Dan haka mu kan ƙasar mu ta Niger babu abin da ba mu iya. Alheri ya kawo mu, kuma alheri muke nema da ƙasar mu Niger, kuma alheri muke nema da al'ummar mu na Niger gabaki ɗaya. Dan kuwan ga imaji da suka hiddo suna yi da yaren hillanci na sun zo sun kawo mu hari, sun tayi da wasu motoci suna wannan abu da suka gani, mu ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne, su jira lokaci. Kuma mame ne, kuma bayan mame ma ai haɗin baki ne da ita Benin ɗin. Duk wani cin amana wanda za a shiga a yi na cewa wai an kawo hari wata bus cikin toritar ɗin Burkina Faso jiska Niger, mun sani da sa hannun Benin ne. Ta ina ne ɗan ta'adda zai shigo? Ɗan ta'adda dan uban shi inda muke da iyaka da Nigeria, ai ga ai yaƙi suna gani.
Mutum da ya shigo sai dai mu kakkaɓe mai uwa ya zo, billahi lazi kabarin shi. An turɗin furancin ɗinmu da Najeriya. A yanzu kenan sun ga basira ta ɓace musu, sun dawo an turɗin Benin. Haka kotan an turɗin Libi, da mun ga ɗan ta'adda kakkaɓe mai uwa muke. Kotan haka Algeria, da mun ga ɗan ta'adda shi mai uwa muke. Babu wani DC san ni ko sai an turto su, billahi lazi la ilaha eta militar ɗin Niger. Mu wai mu ba koyayi ba ne. Union African ƙasa 54, babu ƙasar da bata san ba wace ce Niger. Babu ƙasar da bata san ba wace ce, billahi lazi la ilaha illa huwa, militar army ɗin Niger. Babu ita. Wace ƙasa ce bata san Niger ba? Mu Nijar tun a da wasu ƙasashe da suna cikin matsaloli na hare-hare, mu ke zuwa tare da sojojin Najeriya, billahi lazi la ilaha illa, mu kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Sojojin Nijar da na Najeriya har Afirka Central sun je sun warware wata matsala ta 'yan ta'adda. Sun shiga ƙasar Liberia sun warware matsala ta 'yan ta'adda. Sun shiga ƙasashe wa ga wanda kuka ga nan inda muke da ma iyaka da Somaliya ma da kanta. Don haka mu sojojin Nijar ba ɓoyayi ba ne. Kuma kai ka sani abokina, har yanzu ruwa suna maganin dauɗa. Tunda har yanzu kai ka sani ga kanan da arma ɗinka da tenin karan tsatsan ma'ikwanci na ƙasa. Kenan don haka ku ƙara tashi mu tahi an concentration da wanda ke ba da ransanyiman kan ƙasar Nijar ɗan ta'adda ya shigo, da mai sauke ɗan ta'adda, da wanda aka haɗa kwambil da shi a kawo ma eta ɗin ƙasar Nijar hari ko talakawan Nijar, wallahi dukansu da ta bayyana gawa ne. Yanda ɗan ta'adda yake gawa hannun soja, haka mai ba da sikiran ƙasa da wanda ake haɗa kai mu kashe uban da yayi uban shi ma za a yi, babu wani DC kasiyan. Mu soja kan mutum ya yarda mu samu furabu kan shi, da mun samu furabu kanka ko kan gidanka, mu ba ta da wani DC kasiyan tsakanina da zata Allah. Shi yasa kullum muke gaya musu ciyar namu na ƙasa su tsaye da hankalin soje ɗaya bisa kan ƙasar Nijar, bisa kan IAS. Zancen a ɗauko wani abu wanda ba shi ba an imaji a nuna wai dan dai mutane su ji su ƙara hita daga suciyar na ƙasa, wannan mu ba shi ba ne. Mutum kai sa wannan kanshi. Kuma duk abin da za a hida ma bisa kan wai kai da kuraje bisa kan suciyar na kishin ƙasarka ko Mali ko Burkina, wallahi kakka yarda da wani abu. Ba a gane suciyar na ƙasa sai matsala ta zo. Shi yasa aka ce ba a gane masoyin gaskiya sai matsala ta zo ma. In matsala ta zo ma biza bi, sannan ne zaka gane lalle wanga masoyinka ne. To haka nan ne soja yake kwamba. Kuma Benin lokaci yayi na za mu shiga da research. Ko shugaban ƙasar Benin muka samu yana da sa hannu bisa kan a kawo ta'addanci Nijar, wallahi tallahi kakkaɓe shi zame. Misil misil wannan da suka ji muna hidi na buma buman bala'i, wannan haka nan ne sai la vérité. Marishal Tchiani ba dai ya ba mu order ba, an gama. Mu da ma order ɗinmu daga Allah ne, Annabi Muhammadu, Alƙur'ani, shugaban ƙasa. Kuma shabdita billahi allazi la ilaha illa Marishal de Darme ya ba mu order ko dan ta'adda mu muna son ya sa mu hannu a cikin mu. In aka hiddo wanda ke da relation da dan ta'adda, a tara al'umma a gwada mu al'umma wanga kun gane shi nan da shi ake hada kai yana ba da a ransan man ɗin ƙasa bisa kan a kawo hari cikin kasuwa, a shanya da bargo, a aza shi, a nuna ma al'umma, a aza mai bindiga da kai tak a kashe shi, a ce mu kowa ga dokar Nijar shi. Duk uban da aka kama da ta'addanci ko yana ba dan ta'adda gida ya zauna ko kuma yana ba da sikire na ƙasa, ga makomashi nan, tak a sa bindiga a kashe shi, babu wani disikasiyon. Kenan na baya su gani su shaida, maza da mata, duk uban da ya biyo ta wannan hanya ga yanda za a yi a kashe shi, babu wani disikasiyon. Kuma wanga image din da suka yi suka nuna su ƙananan yan ta'adda ne. Dan ta'adda ai bai san mu yan ta'adda da muka sani nan da shekara 40 ba gudu ba muka san suna yi, tsayawa suke a fafata a kakkaba uban da ya yi uban mutum da uban da ya turo shi ma wannan mission ɗin ta ta'addanci. Kuma mu sai na safe ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba kan Nijar, babu abin da ba mu iya, musulunci ne kawai za mu daga mu kawa, babu wani DC kasiyan. Kuma bincike yana nan tun daga Nijar ɗin har ita Benin ɗin. Ko ta muka samu yana da sa hannu da wanga abun, wallahi zai ga misil misil ƙasashe insha Allah. Balantana wani sa mai zai insha Allah aboki. Wallahi haka nan ne, wallahi aboki na gaskiya ne. Wallahi inda muke da problem dai haka nan dai ne, saboda Allah da Annabi. Kaga an ta park double bai wannan Benin Nigeria nan ne ya kamata, billahi allazi la ilaha illa, a zuba kamfani sama da guda 80 80. Wallahi park double bai wannan cikin awa 24, billahi allazi la ilaha illa, muka tura iskadiri bulan dai za ta amso Benin gabaki ɗaya awa 24, albarka Annabi Muhammad Rasulullahi. A cikin kwamfani kwamfani iskadiri bulan dai kawai za mu tura mata, billahi allazi la ilaha illa, hatta lan sai an sanyo shi cikin buhu an kama Marishal de Kwardar Mecani tsakanin da Allah da Annabi an tattauna. Dan haka in suka yarda muka samu probe din suna da sa hannu bisa kan yan ta'adda su keto farancin su shigo Niger, to su kan kansu su shirya atanta tsakaninsu da feyi Nigerian, billahi lazi la ilaha illa, babu wanda yake kasiya. Lokaci ne yayi na fisan su droit militaire arme national din Niger, billahi lazi, kuma commando para, babu wanda yake kasiya. Shi yasa toujours muke nan en position, en concentration, billahi lazi, puissance militaire arme commando para game da ƙasa ba gudu ba ja da baya. Komi ana rasawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, amman banda addini da ƙasa. Duk wanda ya rasa addini ya rasa ƙasa, nan ne ya babban rishi.
Shi yasa kan ƙasar nan tamu ta Nijar da mutuncin mu da addinin mu babu abin da ba mu iya yi don mu tsare su. Kuma research yana nan muna yi. Duk wani bincike yana nan muna yi. Wanga abu wanda muka gani ko kuma har muka samu wasu kaya namu mu 'yan Nijar muka same su cikin Benin, wai da sunan wai terrorist ya tai da su. Shi shugaban ƙasar Benin aikin me yake? Har a samu wai bandi army cikin ƙasar ya wai har su ƙetare furancin su je su yo ɓanna wata ƙasa, kuma wai har su dawo su shigo furancin kuma su dawo ƙasar su zamna. Wanga abin tunani ne. Abu ne wanda duk mai ilimi da hankali da basira zai tsaya yi wannan tunanin abu. Benin duka guda nawa ce? Benin ko jihar Dosso ta kai? Benin ko jihar Dosso ta kai ka kawo ma wasu jihohi. Allah ka tabbatar mu da alheri. Ku ci gaba da addu'a insha Allah rabbil alamin biyan garda national. An toujours en concentration, babu wani desiccation. Da an samu prop ta armu da mutum kawai ya kashe shi. Wa ya bashi order din ya doki arm? Shi ba fartan ba. Shi ya san matsayin arm a Niger. Har yayi to kadiba kaga zamanin Baba Kunce, billahi allazi la ilaha illa, da yake mulki ne na soji shi ma. Dan an ji kukan bindiga wani wuri, albarka Annabi Muhammad, wannan wurin inda aka halba bindiga sai an hiddo uban da ya halba ta, balantana an kashe wani. To amma da yake kasan da wancan zamanin da wanga zamanin ba ɗaya ba ne. Nutsuwa da kwanciyar hankali ma ba ɗaya ba ne da na wanga zamani wanda muke ciki. Wanga zamani muna ƙarni ne na giriz. Dama akwai tarihin wanga lokacin wanda zai zo na wani ƙarni ne zai zo, to wannan ƙarnin kirzi ce za ta kasance duniya gabaki ɗaya. Sai masu zuciya ɗaya maza su ne za su tashi tsaye su kare addinin su da mutuncin su da ƙasar su kuma a sha musu lahiya. Kenan kawai ku riƙe, da an samu farab ta armu da wani ko dan uban wane ne a kashe shi, babu wanda sai kasan dan ta'adda ne. Mai ba da sikiran ƙasa ko dan wane ne a kashe shi, shi kan kanshi dan ta'adda ne. Wanda shi kullum abin da yake nema a ƙasar Nijar ya ga an tada hankali, ya ga an kawo bambancin kabila, ya ga an kawo bambancin juna, shi kan kanshi dan ta'adda ne wannan. Duka abin nema ne. Kuma an zo wajen yan Nijar gabaki ɗaya kaf, uwan ba ɗaya uban ba ɗaya, babu wanda sai kasiyan yare 11 muke, babu wanda bai yarda da wani ba, babu wanda bai armi wani ba. Kenan dan ka albarka Annabi Muhammad da Rasulullahi ku ƙara sa kwantabal ko tan kutiliyan nan insha Allah dan wana. Da an samu farab kawai a kashe shi, babu wanda sai ka sai mulki ne na soji. Shi yasa kaga Benin ban yarda da Benin ba tun sadda muka yi juyin mulkin nan. Benin dama ni ban yarda da ita ba. In ƙara ebe wani confiance tsakaninmu da Benin tun mulkin Babu Tanja, a lokacin da ya ce zai ci uwan ma shugaban ƙasa bisa kan wai zance na wajen farka wannan. Tanja ya ce farka mu muka gina ta, mu 'yan Nijar mu muka gina ta da dukiyarmu da ƙarhinmu.
To highlight Octa's fastest withdrawals, we've packed this video with
Ai haji ba aka yi, kuma aka yi shari'a, kuma aka ba Nijar gaskiya saboda ƙarfin mulkin soja. Babu Tanja sai militaire, babu bare sai militaire. Kenan don haka Allah ya kawo mu sai na safe mu taru mu rawa mu ƙasar mu asiri. Duk hoton da muka samu farok na ɗan ta'adda ya shigo kuma ya yi ta ya koma, to canza mu mai da misil misil. Na'urorin mu muna tare da su, kuma da mun auna darajar manzo Allah muka ga inda kawai misil misil za mu saki wannan wurin, babu wanda ya kasiya. Duniya yanzu an ci gaba. Duniya yanzu yanda aka samu ilimi da basira da wayar da kai, alhamdulillah rabbil alamin. Kana gidanka sai ka yaki. Na'urori ne kawai ga su nan. Kuma albarkar manzan Allah mu ba wai zancen mu so kuma Sahel, mu za mu dinga fabrikan su muna kera misil misil na tsaron fiyi Sahel, puissance militaire commando bataillon IS, babu wanda ya kasiyan. Shi yasa ɗiyanku da ƙannanku da jikokinku da ƙannanku da magadiyanku duka a tarukan kwamba. Duk ɗan Niger, laissez le président ya sa hannu da ruwa militar armin Nigeria a koya mai takanika ɗin tsaron ƙasa. Saboda mu yanzu muna gani kawunan mu, mu wa Allah amsa rayuwar mu za ya mutuwa za mu yi. Kenan ya kasance bayan nan wanda za mu bari mun bar ta saman garan duk foundation na takanika ɗin tsaron ƙasa da kawo mu ƙasa alheri da hiddu arzikin ƙasa kuma a sarrafa ya cikin ƙasa da sai da arzikin ƙasa cikin ƙasa. Mai san arzikin ƙasan mai zo ƙasan mai sai shi ƙarshen soja, babu wanda sai ka sai. Aujourd'hui tout Nigérien c'est militaire, aujourd'hui tout Burkina jusqu'à Malien c'est militaire, babu wanda sai ka sai.
Shine militar batayan IAS Commando Para Patrie Lamour yan Teresa Ile insha Allah. Bibilla Chani, Bibilla Traore, Antar Hashimi Koita, babu wani DC Kasiyan. Bibilla Compagnie Para insha Allah. Ku riƙe biyan garda insha Allah. Allah ka tabbatar mu da alheri. Amma Benin da tayar da muka samu suna da ransayiman bisa kan shigowar 'yan ta'addan Nijar su koma ƙasar su ko to su shirya ita su, babu wani DC Kasiyan. Nijar mai katuruji ce, 'yan tere ne muke neman mu kanmu da ɗiyanmu da jikokinmu da baya ma da bata zo duniya ba ta isko Nijar cikin mutunci da ƙarfin soji. Billahi lazi, sama da ƙasa wuta ta tsaron ƙasar Nijar da iko Allah an Burkina, Mali insha Allah san DC Kasiyan.
To wannan kenan, masu sauraro, kaɗan daga cikin faifan odiyon da muka tsako muku na wani bayanai da suke fita akan irin yadda ake shirya dukkan wani shigun shigula akan makirci da ake shiryawa jamhuriyar Nijar, Malin da kuma Burkina Faso, wanda a yanzu haka dai ƙasashen AES ɗin ke fuskantar barazana tun bayan da suka kwaci mulki a hannun 'yan demokuraɗiyya, suka yi juyin mulki domin kawo sauyi a cikin ƙasashen nasu, wanda a yanzu haka dai shauran ƙasashe ke haɗa baki da turawan mulkin mallaka domin ganin an yi wa'annan ƙasashe barazana, Nijar, Mali, Burkina, musamman ma ƙasar Burkina Faso, wanda shugaban ƙasar ta Kaftin Ibrahim Traore ya fi kowa karɓar barazana da ƙalubale na hare-hare a yanzu haka, wanda dai al'amarin ya kai inda ya kai. To dama dai mun daɗe da sanin cewar da ɗan gari akan ci gari. Tabbas da shauran ƙasashe da suke da maƙwabtaka da jamhuriyar Nijar ɗin, Malin, Burkina Faso, ake haɗa baki domin ganin an cimma muradai na turawan mulkin mallaka, wanda ƙarƙashin jagorancin ƙasar Faransa, wanda wannan al'amari dai bai yi mata daɗi ba tun bayan juyin mulki, musamman ma yadda suke amfanuwa da arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar, ɓangaren uranium ne, ɓangaren zinare, ɓangaren man fetur ne. Sai gashi a yanzu haka zuwan Janar Darme Abdulrahman Tchiani an daƙile wannan batu. To amma dai ana ta shirya makirci wajen shiryo ta'addanci a waɗannan ƙasashe domin ganin an kawar da wannan mulki na adalci, mulki na soji, mulki na son ci gaba, mulki na son gina sababbin ƙasashe, Nijar, Mali, Burkina. To Allah ya ƙara dafa waɗannan ƙasashe, ya kuma ƙara tona asirin dukkan makiran da suke shirya makirci akan waɗannan ƙasashe, ya kuma tona asirin waɗanda ake haɗa baki da su, musamman ma 'yan cikin gida, wanda wannan abin Allah wadai ne, abin Allah ya tsine ne, abin Allah ya kawo mana ƙarshen su ne a koda yaushe, domin haɗa baki da ɗan gida mummunan abu ne wanda cin amanar ƙasa ne, makomarka kuma a kashe ka kawai domin zaman lafiya a ƙasa. To Allah ka tona mana asirinsu, ka kuma ci gaba da dafa mana, ka ci gaba da kawo mana zaman lafiya a cikin waɗannan ƙasashe namu baki ɗaya. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Haka zalika muna godiya da ci gaba da kasancewa tare da mu da ku da yi har kullum. Ilahu Jalla mai duka ya share mana hawayenmu, ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ya taimake mu baki ɗaya. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.